Assalamu alaikum. Al'ummar musulmi, barkanmu da wannan lokaci wanda za a gabatar da karatun Huqbatun Minat Tarikh, littafin da ke ɗauke da tataccen tarihin abin da ya auku tsakanin lokutan wafatin Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam zuwa shahadar Sayyidina Husaini radiyallahu anhu, wanda ake gabatarwa a duk ranar Litinin tsakanin sallolin Maghrib da Isha'i a babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsagero, Rimi Local Government, Katsina State. Malam Abubakar Mai Kano, limamin masallacin kuma shugaban babbar cibiyar nan ta bincike da yaɗa da'awar musulunci da ba da tallafi, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗun ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wadda aka fi sani da UMDA, Katsina State, ke gabatarwa. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
مات وما رآه وأبوه عبد الله مات وما رآه فقد آتى يتيما وجده رباه.
إلى من ظلم نفسه بالمعاصي، تذكر وقوفك أمام الله.
فيخشى الإنسان من الخسران ويخاف الحرمان، فيناديه ربه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. ينادي عبده نداء المتلطف: يا عبدي وعزتي وجلالي لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ولا أبالي.
ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن محمدا عبده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a rana da lokaci irin na yau, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don mu tunatar da kawunanmu al'amuran da suka shafi addininmu na musulunci. Muna karatu a littafin Huqbatun Minat Tarikh, wallafar Uthman ibn Muhammad al-Khamis. Littafi ne wanda yake karantar da mu tarihin addinin musulunci bayan wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa shahadar jikansa Sayyidina Usaini, dan gidan Aliyu dan Abu Talib. Idan ba a manta ba, muna bayani akan hujjojin mutane, hujjojin Shi'a na wanda suke nuna cewa Aliyu shine wanda ya cancanci zama khalifa, da kuma yarda malaman Ahlus Sunna suke masa raddi. Mun tsaya ƙarshen almabhasun rabi, wanda ya magana akan hadisul manzila, hadisi na almanzila. Mun ji ta gefen da 'yan Shi'a suke hujja da shi, sannan kuma mun ji irin yadda Ahlus Sunnati wal Jama'a suka yi ma wannan hujja ta 'yan Shi'a raddi. To a yau za mu ci gaba a dalilinsu na biyar, shine almabhasul khamis, ayatu zawil qurba. Mabahasi na biyar zai magana akan ayar zawil qurba, ayar ma'abota kusanci zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya qaulullahi tabaraka wa ta'ala: dhalika alladhi yubashshiru Allahu ibadahu alladhina amanu wa 'amilus salihat qul la as'alukum alayhi ajra illa al-mawaddata fil qurba wa man yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husna inna Allaha ghafurun shakur. Qalu inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama amara an-nasa bimawaddati qarabatihi, wa ba'dhum yanqulu al-ijma' ala annaha Fi qurba ali Muhammadin, wa hadha ghayru sahihin. Fal hadith akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi an Sa'id ibn Jubair qala su'ila Ibn Abbas an qawli Allah tabaaraka wa ta'ala qul la as'alukum alayhi ajra illa al-mawaddata fil qurba. Fa qultu ay Sa'id ibn Jubair illa an tawadduni fi qarabati. Faltafata ilayya Abdullah ibn Abbas wa qala ajilta fa wallahi ma min batnin min butun Quraish illa wali Muhammadin fihim qurba. Faqala illa an tasilu ma bayni wa bainakum min qarabatin. Wa qala Allah tabaaraka wa ta'ala an rasulihi sallallahu alaihi wasallama qul ma as'alukum alayhi min ajr wa ma ana min almutakallifina. Wa qala qul ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum. Wa qala wa ma tas'aluhum alayhi min ajr in huwa illa dhikrun lil alamin. Wa qala qul ma as'alukum alayhi min ajr illa man sha'a an yattakhidha ila rabbih sabila. Wal qur'anu yusaddiqu ba'dahu ba'da wa la yunaqidu ba'dahu ba'da, kama qala ta'ala walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. To malam ya ce wannan aya wadda malaman tafsiri suke kira da ayatu zawil qurba, wa hiya qaulullahi tabaaraka wa ta'ala, shine inda Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa zalikal ladhi yubashshiru Allahu ibadahu. Wannan alqur'anin shine abin da Allah yake ma bayansa bishara da shi. Alladhina amanu wa amilus salihati, bayan na Allah wanda Allah ke musu bishara su ne waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai. Sai aka ce wa manzan Allah ya ce kul, ka ce musu la as'alukum alaihi ajara, ba na roƙonku ku ba ni lada akan wannan aiki na bishara da na isar muku, illa almawaddata fil qurba, abin da kawai nake so shine almawadda, soyayya, fil qurba, a cikin dangina, ma'ana ku so dangina kenan. Mun gane? Wa man yaqtarif hasanatan, duk wanda ya kirkiri wani aiki kyakkyawa, Allah ce nazillahu fiha husna, to za mu zo masa ko za mu ƙara masa da kyakkyawan muwa. Inna Allaha ghafurun shakur, lalle shi Allah ya kasance mai yawan gafara ne, shakurun, sannan kuma mai yawan godiya ne, ko kuma abin a gode mawa ne. To wannan ayar ƙalu sai ‘yan shi ne ya fi cancanta a ce bai yi roƙo ba, ko ba haka ba? Inda an ce annabi Hud, annabi Nuhu, Annabi Salihu, annabi Shu'aib duk ba su yi roƙo ba, to ya fi cancanta a ce bai yi roƙo ba shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda shine afdalul anbiya. Bi Allah yas'ala ajran wa huwa aula bi Allah yas'ala ajran, shi ya fi cancanta a ce bai yi roƙo ba. Wa huwa misdaqu qawlihi qaulillahi tabaaraka wa ta'ala illa al-mawaddata fil qurba. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wa huwa misdaqu qaulillahi tabaaraka, yana mai gaskata abin da Allah ya faɗa ɗin nan da ya ce illa al-mawaddata fil qurba, ya gaskata wannan maganar, amma kuma bai yi roƙon ba. Kaga kenan ayar ba ta nufin ayi roƙo din. Shi ya gaskata ayar, to kuma an ce bai roƙo, kenan bai yi roƙon ba, bai yi roƙon ba, ko wannan cewa a so danginsa bai roƙa ba. To sai malam ya kawo mana ma'anar ayar a wajen malaman larabci kuma, sai ya ce ma'ana illa da Allah ya ce illa almawadda, to ita wannan illa ɗin malam ce huna imma an takuna istithna'an muttasila wa imma an takuna istithna'an munqati'a. To wannan illa ɗin ɗayan biyu ne, imma an takuna istisna'an muttasila, Ko da ta zama istisna'i muttasil, wa imma an takuna istisna'an munqati'a, ko kuma ta zamanto istisna'i munqati'i. Istisna'i shine togaciya, a ce ayi kaza ayi kaza amma banda kaza, kamar yadda na aka ce la as'alukum alaihi ajra, ban roƙonku komai na lada, sai aka ce illal mawadda, sai dai kaga can bayan ce ban roƙonku komai na lada, to sai aka fitar da almawadda, aka ce sai dai almawadda fil qurba, ya zama istisna'i kenan. To istisna'i kala biyu ne, akwai istisna'i munqati'i, akwai istisna'i muttasil. Abinda suke ce ba istisna'i, yanzu misali sai ka ce da Ahmad da Muhammad da Musa sun shigo masallaci amma banda Zaidu. Kaga yanzu ne ka lissawo mutane huɗu ka ce sun shigo masallaci, sai ka cire wani ka ce amma banda shi. To shi wanda ka cire ɗin nan jinsin waɗannan ne? Kaga shi ma jinsin waɗannan ne, mutum ne kamar yadda su ma suke mutane. To na ya zama istisna'i muttasili, shine a togace wani abu wanda jinsin abubuwan da aka faɗa ne kafin nan. Mun gane? Shine istisna'i muttasil. Shi kuma munqati abin da aka cire din ya zama to ba jinsin waɗannan ba ne ba. Misali ka ce kamar yadda muka ware misali, Ahmad da Muhammad da Musa sun shigo, dan sai muka ce abin da Zaidu, ko Zaidu jinsin su ne, don sai ka kawo wani abu wanda ba mutum ba, misali sai ka ce amma banda jaki. To kaga wannan istisna'i ne munqati, abin da aka togace baya cikin waɗannan. Idan aka yi togaciya ya zama to abin da aka togace ɓangare ne na abubuwan da aka faɗa ɗin farko, to wannan istisna'i muttasili ne. Idan kuma ba ɓangaren su ba ne ba, to ya zama munqati. Mun gane? To yanzu a nan illal mawaddata fil qurba, in kun fahimci bayani na kenan, idan muka ce istisna'i ne munqati ko muttasili, me muke nufi? Idan ka ce istisna'i ne muttasili, to yanzu abin da aka togace ɓangare ne na mi wace me aka faɗa a baya? Lada, roƙo. To yanzu idan ka ce istisna'i ne muttasili, to abin da aka tokace ya zamanto ɓangare ne na mi, na roƙo ɗin nan. Kenan da aka ce ba roƙon komai sai aka ce illal mawadda, to yanzu al mawadda ɓangare ne na mi, na roƙon nan, to sai aka cire ta. Idan kuma ka ce munqati ne, to abin da aka togace ɗin nan al mawadda ɗin ba ta ɓangaren roƙo ɗin sa. Kun gane? To shine malam ya ce to illa ɗin nan huna ko dai ta zama to istisna'i ne muttasil. Idan ta zama istisna'i muttasila, to kenan almawadda ɓangare ne na mi, na abin da aka togace, ɓangare ne na as-su'al din. Wa in ma an takuna istisna munqati'an, ko kuma ta zama to munqati'i. In ta zama munqati'i kuma, to almawadda ba ɓangare ne na su'al ba, ba su'al bace ba kenan. Ai bi ma'ana lakin, sai ya zama to cewa bi ma'ana lakin, kaga sai ya zama to ma'anarta shine lakin, sai dai, ma'ana bana roƙonku komai, sai ka ce lakin, sai dai kaza kaza kaza. To kaga wannan istisna'i ne munqadi kenan, almawadda ba ɓangare ne na mi ba, na su'al ɗin nan da aka yi. To sai ce huwa sahihu, wannan kuma shine zance mafi inganci. Da haka nan istisna'i ne munqadi wanda yake nuna cewa almawadda ɗin nan ba ɓangare ne na su'al ba. Da haka da aka ce la as'alukum alaihi ajra, ban roƙonku komai illa almawadda, sai dai. To sai dai ɗin nan abin da za a faɗa gaba ɗin nan ba ɓangare ne na wancan roƙon ba, yanzu an gama da roƙo, da haka yanzu wani abu ne daban ake magana. Lakin wa huwa sahih bi dilalatil aya, saboda dalilin da ya zo a cikin ayar allati zakarna ha qariban, wadda muka kawo a baya. Wa hiya anna nabiyyu sallallahu alaihi wasallam la yasalu ajran abadan. Da haka manzon Allah har abada bai taɓa roƙon mutanensa wani abu ba. Fa yakunu qaulullahi, sai ya zamanto ma'anar ayar da ya ce illal mawaddata fil qurba walakin wadduni fi qarabati.
Ana qaribun minkum da'uni ad'un nas. Sai da mutu cewa bana roƙonku komai, walakin sai dai abin da nake so da ku, wadduni fi qarabati, ku so ni saboda dangantakar da ke tsakanina da ku. Ana qaribun minkum, ni dan uwanku ne, da uni ad'un nasa. To saboda wannan dangantakar zumuncin da ke tsakanina da ku, ku banni kawai in kiran mutane zuwa ga addinin musulunci. Wa qad thabata an annabi sallallahu alaihi wasallama annahu sa'ala Quraish, ya tabbata kawai a hadisi manzon Allah ya tambayi Qurayshawa an yatrukuhu yad'u ila Allah, ya ce ma Qurayshawa ku banni kawai in kira mutane zuwa ga addinin Allah. Fa in zahara kana lahum hadha, in sun karɓa kirana to wannan kuma nasu ne. Wa in qatalahu annas, in kuma sun kashe ni, fa yaslamuna min damihi, ya ce ba ruwanku, ba sai kun ɗaukar fansar jini na ba, ko ni da kawai ku banni in je in yi da'awata, in yi wa'azina. Fa annabi sallallahu alaihi wasallam ma sa'ala ajran abadan liqarabati, da haka manzon Allah har abada bai taba roƙon wani abu na lada ba liqarabatihi ga danginsa, ya ce a so dangin saboda da'awar da yake. Law kana yuridu ajran liqarabatihi, idan ko da har yana nufin wani sakamako ga danginsa, kana ya kuntu, abin da zai ce a larabcin shine ya ce lizil qurba, illa al mawaddata lizil qurba, aw lizawil qurba, ko kuma ya ce lizawil qurba, illa al mawaddata lizawil qurba. Amma larabcin bai ce haka ba, sai ya ce illa al mawaddata fil qurba. Mun gane? Amma an ya kula fil qurba, da ya ce fil qurba fala ya suhu, ba zai taba zama lafiyayyen larabci ba in ya ce fil qurba kuma a ce wai a fassara yana nufin a ba danginsa. Wa yadullu ala dalika anna Allah tabaraka wa ta'ala, abin da ke nuna haka lokacin da Allah mai girma da ɗaukaka ya ambaci al-khumusa, wannan khumusi 1/5 wanda ake ba manzan Allah da danginsa, kaga nan mai Allah ya ce? Sai ya ce wa'lamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu, sai ce mi walin rasuli, sai ce mi walizil qurba. Kaga nan ba su za a yi, da yake nan ba su za a yi, sai aka ce walizil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil in kuntum amantum billahi wama anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal taqal jam'an wallahu ala kulli shay'in qadir. Wa lam yaqul fil qurba, a nan Allah bai ce fil qurba ba, wa inna ma qala, abin da ya ce walizil qurba. Qala shaykhul islam Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya ya ce jami'u ma fil qur'an min at-tawasiyati min at-tawsiya bi huquqi zawil qurba, bi huquqi zawil qurba an-nabi sallallahu alaihi wasallam zawil qurba wa zawil qurba al-insan, inma qila fiha zawil qurba wa lam yaqul fil qurba. Wa yuqalu kadhalika laysa munasiban li sha'anin nubuwa talabul ajri wa huwa mawaddatu zawi qurbahu, li'anna hadha min shimati dalibid dunya. Inna hadha alqawla yujibu tuhmatan nabiy sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kulli ma taqaddama fa inna hadhihi al-aya fi surati ash-shura wa hiya makiyya, wal hasan wal Husayn lam yukhlaqa ba'dahu, wa Ali lam yatazawwaj Fatima. To malam ya ce Ibn Taymiyya ya ce, Sheikhul Islam ya ce jami'u ma fil Qur'an min at-tawsiyati bi huquqiz zawil qurba, ya ce gaba ɗayan alqur'ani duk inda aka yi wasiya bi huquqi zawil qurba na wani haƙƙi na ma'abota dangantaka ta Annabi sallallahu alaihi wasallama wa zawi qurba al-insan, ko kuma ta wani mutum, in dai an ce a ba su wani haƙƙi, Ibn Taymiyya ce alqur'ani abin da ake cewa inna ma qila fiha zawil qurba wa lam yaqul fil qurba, abin da ake cewa zawil qurba ake cewa in dai wani haƙƙi ne za a fito ma ɗan uwan manzon Allah ko kuma dangin wani mutum, to abin da alqur'ani yake cewa zawil qurba, bai taba cewa ba Fil qurba walam yaqul fil qurba, bai ce fil qurba ba. Da haka a nan ba wani haƙi ba ne ba wanda ake so a ba dangin manzon Allah a wurin. Na'am, mala ya ce yuqalu kadhalika, haka nan kuma bayan wannan bayanin za mu iya ƙara ce mu 'yan Shi'a laysa munasiban li sha'anin nubuwa talabul ajri, bai dace ga annabi ba ya nemi sakamako a wajen mutanensa ko ba wani iri ne. Wa huwa mawaddatu zawil qurba ko zawil qurbahu, shine ya ce a so danginsa, bai dace ga annabi ba. Li'anna hadha min shimati dalibid dunya, wannan alama ce ta mai son duniya, ya ce a so danginsa alama ce ta mai son duniya. Amma wanda ya zo yake neman lahira da da'awarsa, shi ba ruwansa da kuso danginsa, shi dai zai gaya muku gaskiya. In kun so danginsa ba wannan ku ka sani, in ma ba ku so su ba dai wannan ku ka sani, amma dai shi ba zai zo ce dole sai an so danginsa ba, alama ce ta son duniya wannan. To sai ce inna hadha alqawla yujibu tuhmatan nabi sallallahu alaihi wasallam. In ka ma faɗi haka to yanzu kana tuhumar manzon Allah cewa duniya yake nema, yana neman madanginsa kusanci cewa a so su. Wa ma kulli hadha wa ma kulli ma taqaddama, malai ce to duk dai bayan wannan bayanin ma da ya gabata, fa inna hadhihi al-aya fi surati shura, wannan aya a surati shura take, wa hiya makiyya, ita kuma ayar makiyya ce. Kun gane abin da yake nufi? Ayar a Makka aka saukar da ita. Wal Hasan wal Husain lam yukhlaqa ba'd, a lokacin ba a halicci Hasan ba, ba a halicci Husaini ba. To ya za ka kafa hujja da wannan ayar kace tana da su shugabanci? Eh, ita fa ko haihuwarsu ba a yi ba a lokacin da ayar ta sauka, to ta yana cikin wani cewa su zama shugabanni? In ka ce ai ba da su ake ba, da Aliyu ake, to sai a ce maka wa Aliyu lam yatazawwaj Fatima, a lokacin kuma Aliyu ba ma a haifa Hassan da Usaini ba, domin su ai suna kafa hujja da ita ne kan imamansu 12, ba kawai kan khalifancin Aliyu ba. Hassan da Usaini sun shiga ciki, su ne shugabanni. To lokacin ba a haifi ba ma aure Fatima balle a haifi Hassan da Usaini. Ya za a wannan ya zama hujja na Hassan da Usaini su ne shugabanni da sa Aliyu da sauran Ahlul Bait? Mun gane? So kaga dai cikin wannan babu wata hujja wadda take nuna cewa Ahlul Bait suke da mulki. To kuma je kama ayar haka ta ce a so su, to da an ce a so su shikenan sai su shugabanci, so daban shugabanci kuma daban. An ana son ka bayyana cewa kai shugabanci. To haka dai su suke kafa hujja, ga cikin hujjojinsu akwai wannan ayar. Sai ya ce maka ai Allah ya ce illal mawaddata fil qurba, Allah ya ce a so Ahlul Baiti. Haka zaka ji in shi'a suna fassara wannan ayar. Idan ka ji haka sai ka ce musu a'a, wannan ayar ba haka take nufi ba, ba haka take nufi ba. To ya ce me take nufi, sai ka kawo mashi wannan bayanin. Ka ce mashi farko dai ayar idan ka fassara ta a haka yanzu to kawai manzan Allah ya roƙi wani abu a wajen Qurayshawa. To shi kuma manzan Allah ƙa'ida bai roƙo, saboda ga ayoyi da yawa sun ce bai roƙo. Ba ma shi ba, duk annabawan da suka zo duk ba mai roƙo. To inda annabawan da babu su roƙo, manzan Allah shine wanda ya fi cancanta a ce bai yi roƙo ba. Domin idan ka ce ya ce a so danginsa, to wannan roƙo ne, ya roƙi soyayya ga danginsa kenan. Ita kuma aya ta ce bai roƙo. To ka ganin da haka abin gane. Sai ka ce kuma wanda ya fassara wannan ayar a haka shine Abdullahi dan Abbas, shi kuma babban malamin tafsiri ne, kuma shi yana ma cikin ahlul baitin, kai baka ciki, malamin ka ma bai ciki. To amma shi Abdullahi dan Abbas yana ciki. To amma shi ya ce ayar ba su take nufi ba. Zaid ibn Jubair ya fassara ta haka, ya ce a'a ba haka ayar take ba, ka ji yadda ayar take. Kaga wannan kenan. Sannan ka ce masa alƙur'ani duk inda ya ce a ba wani dangi na manzan Allah haƙƙinsa bai cewa fil ƙurba, suka ce zai duba alƙur'ani inda ake cewa a ba su wani abu, to.
To Allah yana amfani da kalmar zawil qurba, sai ya kawo mashi misalin wannan aya wadda ke cikin wannan sura, ga tanan da suna wadda ke cikin suratul Tauba, sai ya kawo mashi misalin wannan ayar. Mun gane? A suratul Anfal, wadda ke cikin suratul Anfal, sai ya kawo mashi wannan ayar misali. To sanan duk wannan bai yi ba, sai ka mai gwari-gwari, shi ne kai mai aiki, don wancan ba kowanne shi zai iya gane inda ka nuha ba. Sai ka ce mashi to ita ayar da take cewa a so Hassan da Usaini kuma su ne shugabanni, lokacin da ayar ta sauka, ai lokacin ba a basan da Hassan da Usaini ba. Ya ce a Hausa ba a san da su. Sai ka ce to ai ko ba mansu ba ba a aura ba. To ya kai aka san su ake nufi, tunda a lokacin da ayar ta sauka babu su. Allah ya shirya da mu. Da haka dai babu wata hujja da dalili a cikin wannan aya ta zawil qurba, ba ta nuni zuwa ga haka. Wanda ka ji ya fassara ta haka, ko da ahli sunna ne, to ya kuskuren fassara ta. Na wanda yake cewa
Yake cewa addibu auladakum ala
na
hubbi nabiyikum wa hubbi ahli bait wa qira'atul Qur'an. Ya inganta?
Ya inganta. Me kake son to ka ce da shi?
Malam.
Eh, akwai roƙo ciki? A ba roƙo ciki, sai a kawai ku ladabtar da yaranku yawa, babu roƙo ciki.
Ƙarin bayani don kada a kawo hujja da shi.
A ai mu abin da su yan shi'a ba su gane mu bakin Ahlul Baiti muke ba, bal ba ma wanda ya fi son Ahlul Baiti kamar Ahlus sunna. Kuma an ka kalli ƙasar Hausa, kamar yadda kullum malaman ƙasar Hausa suke kafa hujja, in ka zo ƙasar Hausa ba ma sai ka yi tambaya ba, kai da ka ga Hausa ka san suna son Ahlul Baiti. Kwanan nan Professor Lamdu na ga wani postin a Facebook, yaran da aka haifa yan huɗu, sai baban ya sa ma ɗaya Abubakar, ɗaya ya sa mai Umar, ɗaya ya sa mai Usman, ɗaya ya sa mai Aliyu. Wannan ne yake nuna a kasan ne su Abubakar ba waɗansu iyayen shi ba ne ba ya kwaso su Umar su Aliyu, a waɗansu yana nufin waɗancan bayan Allah wanda suka wuce su. Wannan a aikace ya nuna cewa ne ba wani ya zo ce mai ka sanya musu wannan ba, wani littafi ya buɗa ya karanta ba ya ce haka, abin kawai shi'ur ne a cikinsa, ya ce to bari in saka musu haka. To sai ya ce da yan biyu ne aka haifa, za a tsaya ma ɓata lokacin jin sunansu, an banda ma yanzu da aka ɗan gane cewa su wancan Hassan da Usainin ma na jikokin manzan Allah ba wai yan biyu ba ne ba, za ka ji waɗansu suna sanya mun sunaye. Amma da ƙasar Hausa da an haifi yan biyu, ba ma sai ka jira wani ranar suna ba, automatic sunan ɗaya Hassan, sunan ɗaya Usaini. Wani littafi aka karanta aka ce an haifi yan biyu a sanya musu Hassan da Usaini? Kawai son mutanen nan ne da ke cikin zukatan bayan Allah a ƙasar nan, ka gane su. Don haka a ƙasar nan ana son Ahlul Baiti, amma su yan shi'a ɗin nan su ne suka zo daga baya sai suka dinga raba mutane, sai suka dinga raba sahabbai. Kuma tun da ake a tarihi Ahlul Baiti haɗe suke da sahabbai, ba a raba suke ba. Daga baya ne waɗansu suka zo sai suka dinga raba, aka ware sahabbai gehe guda, aka ce nan kuma Ahlul Baiti. Sannan kuma aka yi ƙarya aka ce akwai gaba da ƙiyayya a tsakaninsu. Su da haka sai suka ce ko ɗayan biyu ne, in ka shiga cikin sahabbai baka cikin Ahlul Baiti, in ka dawo cikin Ahlul Baiti babu ruwanka da sahabbai. Sai suka ce to su sun zaɓi Ahlul Baiti, wai mu kuma mu ne ke da sahabbai, ba mu da Ahlul Baiti. Wannan da hauka ne. Sahabbai da Ahlul Baiti tare suke, ba da za a yi karaba su, ba da za a yi karaba su. Saboda me? Tarihi ma nuna tare suke. Shi manzon Allah ai shine shugaban Ahlul Baiti ko? To duk matansa kakaf wajen waye aure su? Wajen sahabbai ya aure su. Dan Aisha dai ba ta cikin Ahlul Baiti, diyar sahabi ce. Hafsa diyar sahabi ce, diyar Umar ce, Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Sannan ƴaƴansa wanda su ahlul baitin ne, da ya tashi badawa suwa ya ba? Sahabbai ya ba. Ali ne kadai, Sayyidina Aliyu ne kadai aka bashi Fatima, shi Ahlul Baiti ne. Sannan shi Aliyu, Allah ya kara masa yarda, bayan manzon Allah ya rasu, ai shi ne ya zama shugaban Ahlul Baiti ko?
'Ya'yan shi suwa suka aura? Sahabbai suka aura, ciki har da ma Umar ɗin da suke cewa shi abokin gaban Aliyu ne. Aliyu fa ya ba Umar ɗaya. Aliyu, sai da Umar ya auri ɗiyar Aliyu, kuma Aliyu da ransa. Ali a sai da Aliyu yana da rai ya ɗauki ɗiyar shi ta cikin shi, kuma ɗiyar wadda Fatima ta haifa ya ba Umar, sai na Umar. Wanda yana da akwai gaba da ƙiyayya tsakaninsu. Kuma shi wannan auren ba wai littafan Ahlus sunna ne suka kaɗai suka ba da labarin an yi, hatta littafan shi'a ma sun ce an yi auren. Tarihi, littafan shi'a na tarihi duk sun ba da labarin cewa an yi wannan auren. Amma kuma duk da haka nan wai gaba suke. Wani wurin sai su yi tawili. Akwai ma wanda suka ce wai kwacin matar, wai Umar ƙwace ta da ƙarfin tsiya, ya shiga da ita gidansa ya ce ta kowa matan shi. Ce to ai shi Aliyu ba kun ce ya fi Umar ƙarfi ba, ya ma fi kowa ƙarfi, har haɗa yake da aljannu saboda tsananin ƙarfinsa. To me sai ya bai amfani da ƙarfinsa ya je ya kwato ta ba? Kenan da bai je ya kwato ta ba ya da auren kenan. To wannan kawai wani abu ne aka zo aka lalata tarihi, aka shigo da ƙarairayi, aka rikita wa mutane tunaninsu da aƙidarsu, aka cusa musu mummunar aƙida ta ƙin sahabbai da kuma nuna bambanci tsakanin sahabbai da Ahlul Baiti. Amma tabbas Ahlul Baiti da sahabbai duka ɗaya suke. Duk wanda ya zamanto jini ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma gashi sahabi ya ga manzan Allah, a ko ma bai samu wannan ba, in dai jini ne na manzan Allah kuma musulmi, daga nan har duniya ta nade babban mutum ne, babban mutum ne, saboda me? Ya fito daga babban gida, shine gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole ne kuma ka so shi, yana da haƙoƙi a kanka.
Da hadisin Ghadir Khumm.
Yawwa, ga shi nan da makamantansu. Su da mutanen ƙwarai ne. To mu tun farko inda muka fara yin saɓani da 'yan shi'a, sai mu muka ce matan manzan Allah su ma suna cikin ahlul baitin. Yan shi'a suka ce a ba su ciki. To kaga wannan shine hauka na ƙarshe. Ka ce gidan wani, gidan wani, suwa za a fara lissafa a gidan saboda Allah? Matan shi, sai yaya ko? To su yan shi'a sai suka kwashe matan manzan Allah, sai suka ce wa ba su da. Wai an zo ana magana gidan manzan Allah fa, in an zo ana magana gidan manzan Allah, an cire matan manzan Allah, ‘ya'yan shi ba ga baki ɗaya an kwashe su, sai aka bar ɗaya, sai aka ce da ita da mijinta da ‘ya'yansu su ne Ahlul Baiti. Yanzu an wakilci wannan gidan da kyau? Ba wakilce shi ba. To muka ce dole a shigar da matan manzan Allah cikin Ahlul Baiti. Mu muka ce ba mu muka ce ba, alƙur'ani ne ya ce inna ma yuridu Allah an yudhhiba ankum ar-rijsa, sai ce me? Ahlal baiti. Alƙur'ani ne ya kira su Ahlul Baiti, domin a ayoyin ai da matan manzan Allah yake, ya nisa annabiyu lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna, har zuwa inda ya ce innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa Ahlul Bait wa yudahhirukum tadhira. Duk ayoyin suna magana akan matan manzan Allah ne. Kaga wannan ayar ta nuna cewa me? Su ma suna cikin Ahlul Bait. Sai 'ya'yan shi, sai suka ware Fatima kawai, sauran ma sun yi inkarin su. Akwai yanda 'yan shi'a suka ce ma ba 'ya'yan manzan Allah ba ne ba, wai ita Khadija ta yi aure a wani gida, a can gidan ta haifi 'ya'yan shi guda biyar, sai ta zo gidan manzan Allah da su, sannan ta haifi yaro ɗaya a gida, ta haifi ɗaya ɗaya, ita ce Khadija Fatima, amma sauran a wani gida aka haife su. Kaga wannan kiyayya ce da gaba da gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata shekara Zakzaki ya fito ya faɗi wannan ɓaro-ɓaro, har ma jaridar su ta Almizan ta bugo labarin. To amma da yake su makaryata ne kuma ba su jin kunya yin ƙarya, sai suka ga maganar dama kun san suna jiho magana ne haka ɗaya bayan ɗaya. In suka jiho magana suka ɗan ji mutane an ɗan yi surutai kanta, to sai a janye ta, lokaci bai yi ba kenan. Idan aka jiho ta a ga magana ta ɗan karɓu wajen jahilai, to sai a ta yin fasadin ka wannan magana, sai ka ji magana ta yaɗa ta yi ƙarfi. An zo da yake suna yin bikin maulidin Fatima, to wata shekara ban iya tuna shekarar, An zo wannan biki na maulidin Fatima, maulidi ne suka yi taruwa aka yi, ba wai a wani ɗaki ya magana ba, gaban bainar jama'a ya magana, yana ta kuranta Fatima, har sai da ya kai ga ya ce ita kaɗai ce ɗiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya kora sauran. To da ya wannan magana fa sai suka ji magana ta yi nauyi. Ba wai mu ba, mu da macen ba wai yadda muka yi ba, a su ɗin kansu aka fara guda-gudai, kai wannan magana mu tun da muke ba mu taɓa jin an ce haka ba. To sai suka yi kwara, sai ya tawi ya ce ba haka ya ce ba, wai cewa ya yi yadda manzan Allah yake son Fatima yake kaza yake kaza, kamar ka ce ita kaɗai ce ɗaya shi, ba haka ya ce. Sai hawa. To da an ji maganar ta ɗan amsu, da shi kenan an tabbatar da ita. Yanzu za ku yi ku tawa ba da su su dinga cewa ai ita kaɗai ce ma ɗiyan manzan Allah, ita kaɗai ce ɗiyan manzan Allah. To amma tarihi ya faɗi ‘ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su ma suna da ‘ya'ya, su ma suna da ‘ya'ya, a cikinsu akwai masu ‘ya'ya. Duk da dai ‘ya'yan ba su yi, Allah bai musu tsawon rayuwa ba, saboda kamar yadda malaman tarihi suka ce jikokin manzan Allah da dangin manzan Allah sun ci gaba ne da yaɗuwa a bayan ƙasa ta hanyar Fatima, amma sauran duka Allah ya musu gajeren rayuwa ne. Amma ita Fatima ita ta haifi 'ya'ya, su ma suka girma suka haihu, su ma suka girma suka haihu. To ta nan gidan ne zuriyar manzan Allah ta ci gaba da yaɗuwa, kuma har yanzu akwai jinin manzan Allah har yanzu. Kawai dai saboda lokacin yayi nisa, ya za ka yi gane su? Ko a Maka ya za a gane su? Eh, a wannan yan 419 ne. Manzan Allah a Maka ya rayu, ya haɗa maka da turanci. Ai waɗannan yan 419 ne kawai ƙirƙiro ake. Gobe kai ma kana ya cewa ɗan uwa annabi ne, ta garraba da kai, kuma wani sai yadda shi ya ce wannan ai da awa ce, a wannan da awa ce, kowa na iya yi. Goban nan kana yi ka ce ka yi bincike ka gano kai ma ɗan uwan annabi ne, a ce ta ina kai wani dogon lissafi kawai, ba dai rigima ba ce kawai a ce. To ana wannan rigimai kawai zai koma gehe guda ya ce ya yadda, sai ya ce ya yadda, kawai sai ga ana duka ana gaida ka ana ba wannan da biyu kai ɗan uwan annabi ne. Abin da ƙarya ce. Akwai wata yarinya nan wannan cikin nan a Katsina, unguwanmu ɗaya ba da yarinya, kawai ni ba sai yadda aka yi ba, sai ni ji ana cewa akwai sai da nan cikin lungun. In na ga mutane ana ɗan zuwa da carbi ana shiga lungun, ce to wai biki wa da za ka ce wai sai ya dace a wurin. Na ce to ita sai dan nan daga baya aka gano ta, a yi bincike ko an gano mene ne. Ce to waye binciken, wai ko a mawalki ko mene ne? Kawai malam manyan mutane sai a zo ana yarinyar in ka ganta fa ba ma wata ma'abociya addini ba ce ba, idan ka zo da ita ko fatiha ba ta iya karanta maka, amma kawai kantin mutane za a ga sun zo da wani katin carbi ana ta ladabi, wai jikan manzan Allah ce. Shi Allah sauke. Duk ga yayyanta nan da iyayenta da kowa ba wanda ya taba cewa shi dan uwa annabi ne, kawai sai ita. Ana yin yan uwantaka haka, a ce kai dan uwa annabi ne amma yanka ba yan uwan annabi ba ne ba. In dai kun ce ita yan uwa annabi ce, to ya kamata a ce babanta ma da yayyanta da kannanta da kowa duk su ma sun zama dangin manzan Allah, amma sai a fidda ta ita kadai, sai a ce wa ita ce yan uwa annabi. Shi dan uwan annabi wanda yake cewa shi dan uwan annabin ne, shi ya san ƙarya yake. Wallahi in zaka zo yadda shi ka ce ya rantsuwa da gaske, wallahi zai ce ba su haɗa komai da annabi, amma dai haka ne yake faɗa. To Allah sauri, tunda ai akwai wani mutum nan shi ma yana da awar dan uwan manzan Allah ne, ya rasu. To lokacin ya kai ga ya abun ga in ya zo wuri, don haka ma suke in suna tarukansu ko ana maulidi ko ana wani abu, bai zuwa sai kowa ya gama zuwa. To idan ya zo wurin zai tada wurin ne, duk za a yi ca kan shi. To lokacin ya zo ko mota zai hituwa sai ya ce jama'a duk wanda ke nan Na ba shi aljanna. Kawai sai ya koma ya tafiye shi. To da ya tafi ɗin nan, kai ka samu aljanna, to me za ka tsaya jira? Sai mutane kowa ya watse. To sai su malaman suna jin haushin, to wai shi wannan mutumin ka zai dinga zuwa yana mana haka, shi bai bari a je ƙarshe a ɗan nemi gudunmuwar da za a nema da ya zo ya tada taro. To wata rana ya zo, wannan suke gaya mana a Funtuwa, an taru ana cewa ai wani zai zo. Yana zuwa aka taso ganin ya zo shi kenan, yana zuwa ya hito zai magana, wani malami ce mashi, kai tsaya malam, in za ka zauna a yi abin da ya zo kawo mu ka zauna, in ba ka zauna kuma ka tafi, abin hudun mun san komi za mu bayani. To ya ce za a bayani, ya ce to shi kenan, ba sai an yi bayani ba. To Allah ya shirya da mu. Shi yasa Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, a littafin sa Ihya Sunna ya ce duk wanda ya ce shi dan uwan annabi ne, ba za a masa musu ba, sai a ce eh an ji, amma zo ga ya mana iyayenka, ka ce kai dan wane ne, shi kuma dan wane, shi kuma dan wane, a yi ta tafiya har sai an je kan annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ga kuma nan sharafan nan su ma ana sharafai.
Na?
Sharafai.
Duk suna ciye duk wannan ne, haka nan kawai ake ce musu sharifai. Ce sharifi wuta ba ta ci shi, to shi dan uwan annabi ce aka wuta ba ta ci shi?
Ta ma annabi wuta ba ta ci shi.
A wuta na ci shi. To ka gani wannan dai abin gani ba wani sharifi. Lalle kan an samu dan uwan manzon Allah na gaskiya jininsa ana ce mai sharif. Nan sharif abin da yake nufi maɗaukaki ko babba. To amma kawai haka na a hawa sai ga an yi unguwa an ce unguwar sharifai, wannan bai dace ba. To Dan Fodio ya ce duk wanda ya ce shi dan uwan manzon Allah ne, sai a ce zo ya faɗi danginsa, shi dan wane ne, jikan wane, a ta tafiya, a ta tafiya har sai an je kan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda kaga wannan ai aiki ne mai wahala. Kuma idan mutum ya zo ya kawo, a samu malamai masana nasaba wanda za su bi su tabbatar da bayaninsa haka ne ko ba haka ba ne ba. Idan an tabbatar shi kenan sai a ce to ya zama ɗan uwan annabi, a kula da shi, a fitar da haƙoƙinsa, a kiyaye mai su. In kuma a gane ƙarya yake yi, to sai hukuma ta ladabtar da shi don gobe kada wani ya ƙara. Haka Ɗan Fodio ya ce. Allah ya shirya da mu. To idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi al-mabhasu sadis, hadithu thaqalaini. Akwai wani hadisi da ake ce ma hadithu thaqalaini. To muna karanta hadisin, idan Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi a raddin da aka yi ma hadisin. Mala ya ce hadisin shine, mala ya ce al-mabhasul sadis hadisu thaqalaini, hadisu taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abadan, kitaballahi wa itrati. Yastadilluna bi hadha alhadith ala annahu yajibu an yatamassaka almu'minu bi itrati an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma qalu ba'da dhalika idha wajaba at-tamassuku bihim saru hum awliya al-amr ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa humul khulafa'u min ba'dihi. To malam ya ce shi hadisi sakalaini shine hadisin da manzon Allah yake cewa taraktu fikum, na bari a cikin ku, ma in tamassaktum bihi, abin da in ko riƙe shi, lan tadillu ba'di abadan, har abada ba za ku bace a bayana ba. To me waɗannan abubuwan da manzon Allah ya bari? Sai ya ce kitaballahi wa itrati, littafin Allah da kuma iyalan gidana, su ne itrati. Wannan hadisin malam ya ce hadisi ne wanda yake Imamu Tirmidhi ya rawaito shi a Kitabul Manaqib, babu manaqib Ahlul Bait, hadisi na 3786. Sai ce mi?
Washi Zaid al-Anmadi wa huwa munkarul hadis. Washihu Zaid wa fihi ne ko? Yawa, nan sai abin ga wa fihi ya kamata ya zama. Wa fihi, mala ce a isnadin hadisin akwai Zaid al-Anmadi wa huwa munkarul hadis, shi kuma munkarul hadis yana rawaito hadisai na ƙarya ko kuma hadisai munkarai. Wal hadisu lahu aktharu min tariqin ma iktilafi al-alfazihi wala takhlu jami'uha min da'afin. Malam ya ce sai dai hadisin yana da hanyoyi masu yawa ma iktilafil alfaz, tare da ɗan saɓanin lafuzza, amma wala takhluwa jami'uha min da'afin, sai dai duka hanyoyin babu wadda ta kuɓuta daga samun rauni a cikinta. Za ka ga hadisin bai inganta ba tun tashin farko kenan. To idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu je da malamai suke ma hadisin raddi. Sai ya ce yastadilluna bi hadal hadis, su 'yan Shi'a suna kafa hujja da wannan hadisin ala annahu yajibu an yatamassaka almu'min bi itratin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suke cewa wajibi ne akan mumini ya riƙe dangin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun maƙalu ba da zalika, daga baya ma suka dawo suka ce idza wajaba tamassuku bihim, idan ya zama wajibi a yi riko da su, saruhum awliya al'am, to sun zama su ne ma'abota al'amari, shugabanci kenan, ba da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa humul khulafa'u min ba'dihi, su ne khalifofi a bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha yuraddu alaihi aidan min wujuhin, malai ce wannan hujjar tasu ita ma abin yi maraddi ce ta fuskoki da dama. Idan Allah kai mu sati mai zuwa, za mu ji fuskokin da ake ma wannan hadisi raddi ko wannan hujja ta 'yan Shi'a yadda ake mata raddi insha Allah. A kira sallah.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟
Cibiyar Sunna Koyi ta yada da'awar sunna ita ta samar maku, kuma Sunna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kutubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma koyi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan, sai a ziyarci babban website na Sunna Koyi, wato sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin ƙarin bayani, ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@outlook.com ko a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Triangle, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Da fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.